Sauki application. Ina Gabon?
Me ya faru?
Ni fa yau ba wasa na zo ba.
Na ga alama.
So nake sai na sa kowa farin ciki yau.
Za ka iya.
Zan gwada an gani. Na zo.
Yawwa.
Da albishir na zo muku yau.
Menene?
Shin ya yanayin siyayya a kasuwa?
Sai a hankali.
To ku daina zuwa kasuwa. Shin ba ku da labarin Sauki application?
Kamar ya?
Kamar yadda ka gani. Malam Zairu, ya na ganka cikin damuwa?
Ta yaya ba za mu yi ainihin wato bakin ciki ba a cikin wannan musabbabin hali?
Shin ba ku da labarin Sauki application?
Ne mana kallon kuɗi.
To ina kuɗin?
Ba mu da ko sisi.
To nawa Adahama ya baki ki je kasuwa?
360,000.
To saura nawa?
Saura 60,000.
To ai na ga baki wani sayayyan kirki ba.
Ka shiga uku.
Ba na gaya muku daina zuwa kasuwa ba?
60,000 ne su kenan.
Babu wasu?
Su kenan.
To kwantar da hankalinka.
Ta yaya?
To ai da kuɗinka kaɗan zaka iya yin sayayya kana ɗaki kwancenka ba tare da ka fita ba. Kuma a kawo maka har gida.
Ta yaya?
Duk wani nau'in abu da ka san zaka je kasuwa ka siya, to zaka siye shi a Sauki application.
Gaskiya ne.
Kai har abin da ba za ka samu kasuwa ba za ka samu a Sauki application.
Saboda me?
Saboda su daga ƙasar waje suke odo kayan su.
Haka ne.
Duba da yanzu yanayi ne na azumi. Ba kowa ke iya zuwa kasuwa domin yin sayayya ba.
Haka ne.
To ku kwantar da hankalinku.
Ta yaya?
Sauki application ya hutar da ku.
Ai na faɗa ma.
Ku shiga cikin application ɗinsu, komai da yaren Hausa ne.
Shine guda ɗaya.
Duk abin da ka siya kuma za su kawo maka shi har gida.
Dan Allah ku taimaka.
Ofis ɗinsu yana nan a jihar Kano.
Sai a gaya wa sauran jama'a.
Sauki application yana share muku hawayenku.
Ƙwarai kuwa.
Sauki application makura ne.
Ƙwarai
Ka shiga Play Store ka rubuta Sauki sai ka yi downloading ɗin shi.
Ni na riga na sallama.
Ko kuma idan a YouTube kake kallon wannan bidiyon, akwai link a description ɗin wannan bidiyon.
Babu damuwa.
Zai kai ka har cikin wannan application ɗin, kai downloading, kai register, ka sai duk abin da kake so a kawo maka har gida.
Allah yadda.
Wayannan su ne hanyoyin, kada ku manta da haka mu je mu fara.